Shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan gajejjerun labarai na Fauziya D. Suleiman na littafinta mai suna Kwasar Ganima. Labarinmu na yau shine Tafiyar Kuɗi. Labarin ya fara kamar haka. Bismillahirrahmanirrahim. Ni mace ce mai ɗan banzan son kuɗi, tamkar in yi ƙwacen su a hannun wanda Allah ya hore wa nake ji. Sai kuma Allah ya taimake ni ya bani kyau daidai misali. Daga sa'ilin da na isa aure sai na dinga ruwan idon zaɓar miji inda zan samu kuɗi na yi wadaƙa. Na yi sa'a na yi irin auren da nake so ɗin. Sai dai ban jima ba muka rabu da mijin saboda shegen son kuɗina. Don ko ajiyewa ya sai na kwashe su. In taƙaice muku labari dai, don wannan ba shi ne ainihin abin da nake so na sanar da ku ba. Sai da na yi aure sau huɗu, ba na cika shekara 3 zuwa 2 abin yake watsewa. Don babu mai iya zama da ni. Ba na manta wata ranar Juma'a da yamma, na shiga cikin kasuwar Ƙofar Ruwa don canza wasu kuɗi da wani bazawari na ɗan ƙasar Nijar ya bani. Kusa da shagon da na yo canjin na tsaya ina lissafawa don kada wani ya gani. Sai na ji daga cikin rumfar ana magana, na kasa kunne na da kyau, sai na ji ana faɗin, ai idan kika yi sa'a kika shiga ƙasar Libya kin gama arziki. Duk abin da kika kashe cikin wata guda za ki maida su. Ke a cikin wata guda fa za ki iya samun aikin da za a baki 500,000 fa. Ban san lokacin da na faɗa shagon da sauri ina faɗin, don Allah da gaske kake yi? Gaba ɗaya suka maida duban su gurina, mamaki bayyana a fuskar su, saboda irin katsalandan ɗina. Wata mace ce mai jiki gajeriya 'yar duma-duma da wani mutum mai siffar matsorata. Dan ɗan tsigigi ne kamar sillan kara, sannan yana da ƙaton kai. Sai dai kuma gashinsa a nannaɗe yake kamar irin na Larabawa. Ba shi da haske sosai. Ban sani ba ko wahala ce ta mai da shi baƙi ba. Ya fi kama da mutanen da suka fito daga yankin Sahara. Na wagale baki ina yaƙe kamar wacce aka kama da wani laifi. Da sauri na ce, ku yi haƙuri ‘yan uwana, dama na ji kuna maganar tafiya Libya ne. To dama na jima ina neman hanyar da zan tafi. Sai dai na rasa wanda zai min hanyar hakan. Na gilla musu ƙarya don na ji maganar kuɗi. Ɗan tsigigin mutumin ya wangale baki yana dariya. Wanda da akwai yaro ƙarami sai ya bashi tsoro. Don duk haƙoransa babu mai maƙwabta da ɗan uwansa, kowanne tarwatse yake. Da alama ya ji daɗin abin da na ce sai ya kama cewa, lallai kin yi sa'a da kika same ni, don duk Kano babu wanda ya kai ni sanin wannan harkar. Sai dai gashi sauran kwana 2 mu wuce, amma ban sani ba ko za ki samu damar zuwan ba. Daɗi ya cika ni don ganin lokaci ɗaya na samu shiga duk da na lura da kishi ƙarara a fuskar matar da suke tare. Amma sai na share ta na ce, wallahi ina son zuwa sai dai ban san nawa ne kuɗin jirgi ba. Ya kalli matar yana so ƙeya ya ce, ai a mota ake zuwa, amma cikin kwanaki 6 ake zuwa, don yanzu Libya ta yanke hulɗar jakadanci da Najeriya. Don haka jirgi daga nan baya shiga sai ta mota ake zuwa. Babu wata wahala ga rangwamen kuɗi kuma. Kamar nawa ne zai kai ni? Na katse masa magana. Ya yi ɗan jim yana kallon idon matar. Sannan ya ce, eh to idan kina da 120,000 sai ki kawo. Goben idan kin iso, kada ki baiwa kowa kuɗin, don akwai jami'an tsaro da za su iya kama ki. Ki same ni, sunana Mudi Ba'are mafatauci. Na isa gida cike da ɗoki, na tarar da mahaifiyata wato iya tana da kau, don shi ne babbar sana'arta. A gurguje na sanar da ita abin da ake ciki. Ta yi ɗan jim sannan ta ce, Yabi, ina jiye miki wata rana, garin shegen son kuɗinki na tsiya. Kada a sai da kanki. Ni kam wannan tafiya bata kwanta min ba. Na yi dariya. Kada ki dami iyalle na, wannan tafiyar kuɗi ce kin kusan zuwa makan da kike mafarki a baccinki kullum da zaran na dawo. Ta taɓe baki game da yin ƙwafa. Ban saka rai ba, kuɗin ki ke ai ba na ci ba ne. Dan da kin ga dama, sanda kina gidan Alhaji Mika'ila ai da kin kai ni maka. Ni kam dariya kawai nake yi, game da ficewa waje can bayan layinmu. Na kirawo wani dillali, na fara fiddo da kayana ana musu kuɗi. Har akwatina na fidda.
Amma da aka lissafa kuɗin bai fi 40,336 ba. Daga ƙarshe na sanya kayan kallona da duk wani abu da ke cikin ɗakina. Banda kayan da zan yi tafiya da su ban rage komai ba. Amma har lokacin 70,000 ne da wani abu, don haka washegari da sassafe na nufi bakin titi gurin 'yan santsi, na sayar da ɗan kunne da sarƙata har da zabbana. Sai ga kuɗin sun haura ma, don 160,000 da wani abu aka samu. Daɗi ya cika ni, don ina ganin na samu na guziri ma, sannan a wata ɗaya da zan yi a Libya sai na ninka su. Daga nan kai tsaye kasuwar Ƙofar Ruwa na wuce, na tarar da Mudi Ba'are mafatauci a bakin titi, kamar ma ni yake jira. Yana gani na yi dariya, ya ce, "Har kin iso? Barka da zuwa, zo mu ƙarasa ciki." Can ciki muka shiga kusa da wani shago, ya hau lissafin kuɗin da ya tabbatar sun cika. Ya ɗaga kai yana dariya wacce ke ƙara masa muni ya ce, "Gobe sai ki yi sammako don ƙarfe 7 motar mu za ta ɗaga." Da haka muka yi sallama na tafi gida. Duk da yake Iya ba ta son tafiyan nan, haka ta haƙura ta ƙyale ni, don ta san ni akan maganar kuɗi babu wanda zai shawo kaina idan ba kuɗin na gani ba. Gashi ba ni da wani mai kwaɓata don mahaifina ya mutu, kuma ni ce babba a gidan namu. A daren nan kasa rintsawa ne saboda murna da ɗoki. Cikin daren na yi miyar da zan yi guziri da ita. Dama na siyi dubulan da alkaki na na guziri wai kafin mu isa. Kayana sun kammala tsaf. Da asubar fari na fito na yi sallama da Iya, tana kuka amma ni ko a jikina. Wai an mintsili kakkausa. Sai dai na ayyana idan na samo kuɗin zan saya mata injin taliya ta huta da surfe. Na nufi tashar da kaya niki-niki. Lokacin da na isa inda motar da za mu hau take, duk kusan abokan tafiyata sun hallara. Sai na ga tun da na nufe su suke kallo na cike da mamaki. Ban san abin da ya ba su mamaki a tare da ni ba. Wasu mata Yarbawa guda biyu har dariya na ga suna yi min, suna magana da yarensu. Daga can bayana ne ma na ji wani yana faɗin, "Duk yadda aka yi farin shiga ce." Ni kan ban kawo komai a raina ba. Na hau jera kayana a bayan mota. Mudi yana taya ni yana bani labarin garin Libya, abin da ya sanya ni jin ƙaguwar mu ƙarasa. Sai dai har na fara jin takaicin kuɗin da za a rage na kwana 6n da za mu yi a hanya don tafiyar tamu farkon wata ne. Cikin sa'a motar mu ta tashi, ina cike da mamaki da haushin waɗannan Yarbawa da wata Bahaushiya da take kusa da ni, don kayan da ke jikinsu duk sun koɗe, ga wani dogon wando da suka sanya, suka ɗora zani kuma a kansa. Idan ka ɗauke ni da matar da muka taɓa haɗuwa gurin Mudi, babu wacce za ka siya ko ₦5. Muna tafe ina ƙara gyara kwalliyata lokaci-lokaci, kuma nakan wurga dubulan bakina ko alkaki. Don haka bani da wata matsala. Cikin yini guda muka isa Damagaram cikin ƙasar Nijar. Na ji kamar ma har na fara jiyo ƙamshin Libya. Muka yada zango a wani gida wanda da alama dai don saukar baƙi irin mu aka yi shi. Sai dai abin da ya bani haushi bai wuce gwamutsa mu da aka yi da waɗannan matan da nake ƙyanƙyami ba. Na ɗan samu sauƙi da muka ƙulla ƙawance da wacce ka taɓa haɗuwa gurin Mudi, wadda sunanta Iyami. Tare muka ci biredinmu da miya, muka ɗora da alkakinmu, muna yi wa sauran matan kallon banza. Na ƙara jin haushinsu, don ganin ba su da komai sai madarar shanu kawai. Ina faɗin banzaye za a je a samo kuɗi. Muna shirin yin wanka da safe sai muka ji wata murya tana cewa, "Hayya hayya!" Ashe wai suna nufin mu shirya za a ci gaba da tafiya kenan. Mudi Ba'are ya shigo da sauri ya ce, "Mu yi sauri mu shirya don ba a tsayawa jiran wani." Don haka muka hau shiri. Ina ji ina gani na bar miyata a wurin, har da ɗan bokitin roba na, don ba ni da inda zan saka su saboda sauri. Muka nausa muka nufi garin Agadas. A sannan ne idona ya fara raina fata. Ga bayan gida ina ji ga kuma ƙishin ruwa, kuma ni da ƙawata ba mu da ruwan sha ko kaɗan. Sai a sannan na fara ganin fa'idar masu guzurin ruwa da muka riƙa yi wa izgilanci muna faɗin, "Sun zaci Najeriya ce inda babu ruwa, ga shi dai da kunya mu roƙa," don waɗannan matan ne da muka raina matuƙa. Muke musu kallon tara saura kwata ke da ruwan. Hankalinmu bai fara tashi ba, sai da muka fara shigo cikin wata baƙar sahara mai cike da zafin rana. Da duhu ya fara shigowa, aka yada zango cikin tsakiyar saharan nan. Ni kan idanuna sun cika da ƙwalla sun yi jajir. Don tuntuni nake magiyan a tsaya na yi bayan gidan, amma an ƙi ko saurara ta, sai ma dariya da wasu ke mini. Hakan ya ɓata mini rai matuƙa. Muna tsayawa, na kashe kunyata na tambayi matan nan ruwa, Amma sai suka hayayyaƙo mini suna cewa, ku ‘yan gayu ne, me za ku ci da kayanmu? To ku sani ba a kyautar ruwa a cikin Sahara. Kamar in fasa ihu, haka ni da Iyami, haka muka yanke shawarar mu yi bayan gidan babu ruwa. Muka doshi can gaba don mu yi nisa da idon jama'a. Muna cikin tafiya ne muka jiyo muryar Mudi yana ƙwala mana kira. Da ya iso ya miƙa mana ruwa cikin robar Swan Water. Sannan ya ce mu yi hankali da dajin ba shi da kyau. Duk sai na ji na kuma ruɗewa. Da ƙyar muka iya biyan buƙatarmu, muka juyo a guje. Ina jiran ganin an kai mu gida kamar a garin Damagaram, amma sai aka ce wai a cikin mota za mu kwana. Haka na kwana ina masifa don dai babu yadda zan yi. Mun kwana a ƙuntace, kowa a gurin zamansa ya kwanta a takure. Da gari ya waye, muka rasa ko da ruwan da za mu kama ruwa da shi. Lokacin idona ya ƙara raina fata. Da ƙyar wani mutum ya ɗan san mana muka kama ruwa muka yi sallah. Sai aka ce wai za a sake mota, don daga nan sai kuma garin Durku, wanda a nan tarin azaba da wahalar take. Muna zaune cirko-cirko, ƙishirwa duk ya dabaibaye ni. Sai ga wata akori-kura ta ɓullo daga cikin Sahara. Ba tare da ɓata lokaci ba, maza da mata suka kama ta suna dirgawa ciki. Sai a sannan na gano dabarar matan nan da suka saka dogon wando. Na ja tunga kamar ba zan shiga ba. Sai da Mudi ya ta rarrashi na, sannan na kama na shiga. Amma sai da aka cicciɓa ni. Ba ma akan ƙarfen motar muke ba, a saman wasu kaya da ban san ko menene ba muke a kai. Mun yi ɗare-ɗare da mu. Maza da mata na ga duk sun yi naɗi irin na buzaye. Na yi tsaki, ina faɗin, zafin ranar nan ya kashe ku. Sai dai daga sa'in da muka fara tafiya na gane dabararsu. Don kuwa baƙin yashin Saharan nan ya fara cika mana ido ni da Iyami. Sai ga mu cikin gaggawa mun cire gyalenmu. Muna neman a taimaka a yi mana naɗin. Ni Yabi 'yar gayu, sai ga ni na koma kamar wata buzuwa, na yi balbela bisa akori kura. Mu tafi mu tsaya sai da muka yi mako 2 a hanya. Tun ina saka ran ganin dogayen benaye na ƙasar Libya har na fara fidda rai. Sai dai na sha wahala iyakacin wahala har na fita daga hayyacina. Ina ji ina gani na watsar da alkaki da dubulan don na lura da cewa su ne ke sanya na saurin jin ƙishin ruwa. Na koma shan ruwan madarar shanu kamar sauran, amma da yake ban saba ba sai nake jin kamar bana cin komai, don dama Allah ya yi ni da ɗan banzan cin tsiya kamar gara. Ruwa kuwa sai an yi bacci za mu lallaɓa mu kama sata. Idan gari ya waye aka ga jarka a gurinmu a yi ta bala'i. Sai mu haƙiƙance mu kama masifar ƙarfi da yaji muna cewa, wai yaya kowa zai ɗauke mu wasu ɓarayi? Sai dai idan kalar jarka ce ta zo iri ɗaya, amma mu kam ruwanmu ne. Tilas a haƙura a ƙyale mu. Lokacin da muka cika wata guda kuwa gaba ɗaya hankalina ya gama tashi. Na gaji da ƙaryar Mudi Ba'are da yake cewa wai akasi aka samu. Ga kuɗin hannuna sun tasarwa ƙarewa. A ranar na ɗan zagaya don na kama ruwa, sai na ji an ruƙunƙume ni. Tuni na fahimci ana neman keta min haddi ne. Na yi wani irin yunƙuri, Allah ya bani sa'a. Na fasa wata ƙara game da warɓar da wanda ya kama ni. Wani ƙato ne, cikin hasken farin wata na gane fuskarsa. Dama ya ishe ni da kallo tun da muka fara tafiya. Ashe fakona yake yi. Da dai na samu na kubce sai na zunduma da gudu. Ko kunya ce ta hana shi biyo ni don ganin jama'a sun maido hankali gurin oho. Ina isa gurin da motar mu take, na fara jiyo ihun mutumin. Sai na ga ana rububin hayewa motar. Muryar wani na ji a cikinmu yana faɗin, wallahi karnukan da ke cinye mutum ne, sai dai a tadda ƙasusuwan da safe. Kusan kwana na ina kuka, sai kuma wani mutum ya kama ciwon ciki. Aka hau masa jiƙe-jiƙe, amma ina a daren ya amsa kiran Ubangiji. Na shiga firgici matuƙa, musamman da gari ya waye. Muka nufi gurin wanda ya so keta mana haddina. Na ga sai ƙasusuwansa kawai, aka binne wannan a gabana. Sai a lokacin ma na lura da wasu kabarurrukan da ƙasusuwa da ke gurin. Idona ya ƙara raina fata. Duk na yi wuƙi-wuƙi da ni kamar wadda ke ɗauke da ciwon ƙanjamau. Na nufi wurin Mudi cikin jama'a, na fara kwarmato ina faɗin, macuci ka ci amanata, wallahi ka gaya mini ƙarya, kawai ka maida ni gida. Na fasa tafiyan nan wallahi. Daga kwana 6 gashi har mun haura wata 4. Mudi ya wata iriyar dariya ta ƙeta, ya ce, banda abinki, ai tuntuni ya dace ki yi wannan maganar ta kwanaki. Ba yanzu ba, gani ne kina da shegen son kuɗi. Shi yasa nake son yi miki hanyar samu. Sai dai ki kwantar da hankalinki don kuwa ko rabi ba mu ci ba.
Ina tunanin saura wata 2 da kwanaki mu je. Na kuma shiga ruɗani, na dinga bala'i. Amma sai ya min banza ma har na yi na gaji. Iyami tana taya ni. Daga nan tafiyar kwana 2 muka kuma yi, aka ce mota ta lalace, an yi waya a kawo wata. Sai da muka yi kwanaki 3 a wannan sahara, sai dai mu kwana a cikin motar. Sannan aka kawo wata motar, sai dai wannan gingimari ce. Sannan cike take da kaya, sai dai mu hau can sama ta kamar wasu masu gudun hijira. Na ga ina ba zan iya ba. Don haka na kuma nufar Mudi ina faɗin ni kawai ya maida ni gida. Ya bani kuɗina na fasa tafiyar. Ya yi dariya ya ce, ai kuɗi sun tashi daga naki tuni. Idan kina son ki koma gida kuma, ga hanya nan. Ya nuna mini tsawon hanyar da muka baro, sannan ya tafiya sai ya bar ni a nan. Sai daga baya ne ma ya dawo ɗauke da dogayen wanduna da wuƙaƙe, ya ba mu ni da Iyami. Ya ce mu sanya shi ne maganin keta haddi, sannan mu riƙe wuƙa don kariya. Na gaza daurewa sai kawai na faɗi a nan ina kuka. Ina kuka ina tumurmusa cikin sahara. Babu mai bani baki sai Iyami, da ita ma tuni ta gama sarewa. Sai da na yi kuka na mai isata sannan na haƙura, da na ga babu sarki sai Allah. Na yi futu-futu kamar ba ni ba, amma ko a jikina. Don kayan kwalliyar ma wurgi na yi da su. Na kama gingimar na hau muka nausa cikin baƙar sahara mai cike da haɗari. Sai da muka shafe wata 2 cikin baƙar azaba da wahala. Wani lokacin sahara takan taso ta rufe mu kamar ba za mu samu hanya ba. Muna ji muna gani muke tsuguno kusa da maza, duk da kunya irin ta matar Bahaushe. Don muna gudun kada a yi mana fyaɗe, ko karnukan da ake kyautata zaton aljanu ne su cinye mutum. Sai gani na zama ƙaurar ƙarfi da yaji. Sai ka gani na zaro wuƙata ina wasa ta da dutse, ina cewa, Iyamu ni fa dama ko a Najeriya ‘yar daba ce wallahi. Don sai da na kashe maza guda shida a lungunmu. Ita ma ta taya ni mai ta kuri muna faɗa. Sai dai satar ruwa da madara ne aikinmu. A yi tai mana Allah ya isa, idan abin ya ishe ni sai na fashe da kuka. Babu mai rarrashi na, kowa azaba ta ishe shi. Amma da yake su sun saba, sai ba su kai mu jigata ba. Da hawaye na ƙarewa, da nawa ya ƙare tuni. Don ina ganin kamar ba zan ƙara komawa garinmu ba. Har nakan ɗaga hannu ina faɗin, ya Ubangiji, in dai ka maida ni sai na yi azumi guda 100, sannan duk abin da na samo zan sadakar da shi wallahi. Sa'ilin da muka cika wata 3 da kwana 6 ne, muka fara shigowa cikin garin Gatrum, wanda daga nan ƙaramar mota ce za ta shiga da mu Libya. Wayanda suka saba zuwa na ga sun kama murna, don wahala ta ƙare kenan. Sai dai kusan mutum 10 ne suka mutu daga waɗanda muka taho da waɗanda muka samu a hanya. Wasu azaba ce da yunwa ta kashe su, wasu kuma karnuka ne suka cinye su. Na fara murna don na fara jiyo ƙanshin arziki. Har na fara ayyana irin gidan da zan gina da motocin da zan dinga hawa. Na yi dariya kawai don na manta da wata wahala. A nan mun sami gidan zama kamar a Damagaran. Yanzu babu wanda muke wa kallon raini. Muna cikin tsoro don kada jami'an tsaro su samu labari, su kawo mana farmaki, tunda dai tafiyar ba da izini muke yin ta ba, satar hanya ce. Cikin dare ƙananan motoci suka iso aka fara faɗin, hayya hayya, har mun saba, don haka da azama muka shirya. Cikin daren muka fara shiga dazuzzuka, gudu muke yi na fitar hankali, duk jikina rawa yake yi, don ina ganin kamar za mu kifa ne kawai. Sai dai muna cikin tafiya wajen asuba muka ji alamun an biyo mu. Ilai kuwa jami'an gwamnati ne ke bin mu, nan fa na ƙara wuta, sai dai ina suna da kayan aiki, suka fara harbin tayoyinmu, don haka dole muka tsaitsaya. Haka aka tusa mu a gaba da igwa da bindigogi kamar an kama fursunonin yaƙi ko an kama masu kai hari. Aka yi hedikwatar tsaro da mu aka dinga tuhumar mu don suna tunanin ko masu leƙen asirin ƙasa ne. Daga ƙarshe da suka gano masu haurowa ne neman kuɗi ba tare da izini ba, sai suka ɗan sassauta mana. Aka tasa ƙeyarmu zuwa gidan yari don ɗaukar hukunci. Sa'ilin da na tsinci kaina a prison, na yi kuka, na yi da na sani mara iyaka. A yanzu babu abin da nake buƙata illa na ga iyata, na zauna da ita ko ba ni da ko kwabo. Sai a yanzu nake ganin ranar maganarta. Sai da muka yi wata 3 da kwana 15 sannan aka tasa ƙeyarmu, aka maida mu bodar Nijar da Libya. Da gargaɗi mai tsoratarwa aka ce, duk wanda aka kuma kama shi a cikinmu, Kisa ne kawai. Don sun ɗauki hotunan hannunmu da kuma hotunanmu. Da muka isa ƙasar Nijar muka dinga watangaririya a garin. Don ba mu da ko sisi, don duk an sace mana 'yan kuɗaɗenmu. Nan ma mun samu takura daga jami'an tsaro, amma dai sun ƙyale mu, muka yi ta bara muka ƙara haɗa kuɗin mota. Mun dai rabu da Mudi tun a gidan kurkuku a Libya, don shi kan sun sha kama shi, saboda haka sai ya jirayi hukunci mai tsanani. Mun dai isa Najeriya da ƙyar. Da na iso ƙasata ta haihuwa har kukan daɗi na yi duk da yake da bani da komai. Na gane zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Na dai tafiyar kuɗi, amma ta zame mana tafiyar wuya. Duk wanda ya san ni bai gane ni ba saboda na sauya kama. Na rame, na yi baƙi, na koma kamar wata almajira, kayan jikina duk sun mutu. Iya kam da ta ganni ta gane ni. Na faɗa a gabanta ina kuka, ina neman gafararta. Ban san yadda rayuwata za ta kasance a gaba ba. Dan ɗan kyau da hasken fata da nake yaudaran maza da su duk sun gushe. Sai dai jama'a su taya ni da addu'a kawai. Bai canga. Wannan labari ya tashi daga tafiyar kuɗi ya koma tafiyar wahala. Masu sauraro, wannan shine ƙarshen labarin tafiyar kuɗi. Tab, lallai, kowa ya ci zomo ya ci gudu. To, Ubangiji Allah ka sassauta mana. Son zuciya dai ɓacinta. Allah ya sa mu dace. Ni na san kuna tare da Gimbiya Ɗawisu. Mu haɗu a wani
Hikima ta uwar mumin da sun gani ba sa kyalewa.
Ga wani ya taho sai ƙwace hikima ba a bar a gani ba.
Gaya wa mai rabon shan doka sai ya sha da bai daina.
In wani ya yi rawa an duba wani ko sai ba a duba ba.
Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Bin Allah mataki na rabo, Allah kai kake ba da rabo, Allah samu dace da rabo, rabo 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 mara zambo ba fa rabo rabon wahala ba.
Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba